Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin zargi. Shafi na 5. Washe gari Fahad ya kira Fatima suka gaisa, ya ce mata, "Fatima," ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ina matuƙar son ki, amma ina jin tsoro. Kar na rasa ki, ina tsoron ƙara rasa ki a wannan karan." Ta ce, "Ya Fahad, gaskiya ni kam ba zan aure ka ba. Ba na son na yi sanadiyar mutuwarka." Ya yi dariya sosai ya ce, "Fatima, ai mutum baya mutuwa sai lokacinsa ya yi. Su ma mutanen duk sanadin zargi ne ya sa suka yanke hukunci, amma babu wanda ya isa ya ce ke kika kashe su." Ta ce, "Haka ne, amma ni ma wani lokacin sai na ji kamar ni ce na kashe su." Ya ce, "Fatima kenan, ni kam aurenmu ba zai ja lokaci ba saboda ba na son sake rasa ki a wannan karan ma." Ta ce, "Ni fa na gama magana, ba zan yi aure yanzu ba. Ka ga Lawali kwata-kwata satinmu 2 ya mutu, kuma lokacin ina matuƙar tausayinsa saboda yana da haƙuri ga kawaici, na ji mutuwarsa. Kasa kuka na yi saboda tashin hankali." Nan fa Fahad ya fara faɗa. "Ni za ki faɗa wa kina tausayin tsohon mijinki? To ki bar ganin ya mutu. Hakan ba zai hana ni kishi da shi ba. Kar ki ƙara yi min maganarsa. Kin ji na faɗa miki." Fatima ita abin ma mamaki ya bata. Kawai ta ce sai an jima, ta kashe wayar. Bayan katse wayar Fahad ya kira mamansa yake tambayar ta ina Fatima, ta ce masa wace Fatimar? Ya ce mata Fatimar Hadiza. Ta ce ba sa nan, sun bar garin ma gaba ɗaya. Ya ce to na ga Fatima. Ta ce eh, Fahad, me kake faɗa? Ya ce mata eh, na gansu kuma na yi mata maganar. Maganar Fahad ya katse ta ce, maganar Fahad ta ce, "Fahad, ni za ka tozarta? To baka isa ba. In dai ni na haife ka ba za ka auri Fatima ba. Babu, babu kai babu Fatima. Ko mata sun ƙare ba za ka aure ta ba." Nan fa zufa ta jiƙe Fahad ya ce, "Mama, ki yi min rai, ina son Fatima, ina ƙaunar ta. Kar ki yi min haka don Allah." Ta ce, "Fahad, na gama magana," ta kashe wayarta. Fahad ya zube a wajen yana kuka saboda tun Fatima na ƙarama yake mata wani irin zazzafar ƙauna mai haɗe da soyayya, kuma a wannan karon baya fatan abin da zai sa ya rasa ta. To. Shekarun baya, Rabi'u haifaffen Jada ne, cikin wani ƙauye a garin Jada. Yana da matarsa Hadiza. Hadiza mace ce shiru-shiru, ba mai yawan magana ba, ga sanin ya kamata da ladabi da biyayya. Tunda suka yi aure babu wanda ya taɓa jin kansu. Matsalar su ɗaya, rashin haihuwa. Bata taɓa haihuwa ba har sai da ta kai shekara 10 da aure ta haifo yarinyar ta kyakkyawa fara, kowa sai sha'awar yarinyar yake. Ai kuwa an yi suna na gani na faɗa a ƙauyen, kowa sai maganar sunan ake. Yarinya ta ci suna Fatima. Fatima ta taso da farin jinin mutane, kowa son ta yake yi saboda yadda take da kyau sosai da sosai. Fatima bata da ƙiriniya irin na yara. Saboda haka mahaifinta yake cewa ta yi halin mahaifiyarta. Mahaifinta yana matuƙar son ta sosai, ita kuma mahaifiyar tana kara, duk da tana son ta tana ɓoyewa ba ta nunawa, amma tana matuƙar kula da 'yarta. Ganin tun da ta haife ta ba ta ƙara ko ɓatan wata ba. Ɗan Asabe. Matansa biyu, da Laure da Sahura. Laure ba sa zaman lafiya da Sahura saboda yadda Laure take da fitina sosai. Ita kuma Sahura ba ta raga mata ko kaɗan, shi yasa kullum suke cikin faɗa. Shi kuma sai ya tattara su, ya tattara ido ya sa musu. Laure ita ce uwar gida, tana da yara biyar, duka mata, sai ɗaya namiji. Sadiya, Aisha, Furera, Kande, ta mama, sai Fahad. Yaran suna matuƙar jin maganarta, amma Aisha da Sadiya ba sa goyon bayan rashin gaskiyarta, amma duk da haka suna mata biyayya sosai. Sahura yaranta biyu duka maza kuma ƙannen. Gidan koyaushe cikin fitina yake, a haka har aka yi wa matan aure saura mazan. Mazan kuma kowanne yana karatunsa, ba mazauni ba ne. Ba mazauna ba ne. Ana haka Fahad ya dawo ya fara ganin Fatima, ya tambaya 'yar gidan waye? Aka ce masa Rabi'u.
Bai ce komai ba, amma tabbas yarinyar yana jin ta a ransa. Wata rana ya je gidan yayarsa Aisha, ya ga Fatima ta shigo, yake tambayar tana zuwa gidan nan dama? Ta ce masa eh. Ya ce gaskiya ni dai ina son yarinyar, kuma zan iya jira har lokacin da za ta girma. Yayarsa ta yi dariya ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce amin. Aisha ta kira Fatima ta ce Fatima, kin ga ƙanina Fahad, ki gaishe shi. Fatima ta gaishe shi, ya ce mata ya makaranta? Ta ce alhamdulillah. Ya ce Allah ya taimaka. Ta ce amin. Da ta ga ta yi baƙi kawai sai ta koma gidansu. Bayan fitar ta, Fahad yake yi wa yayarsa maganar Fatima, ya ce ni fa tun ranar da na fara ganin ta na ji ta shiga raina. Sai da na tambaya ‘yar waye ake faɗa min. Kina ganin za su bani ita? Ta ce insha Allah. Ya ce don Allah ki yi min ƙoƙari. Ta ce to shi kenan, zan yi iya ƙoƙarina. Fahad kusan yanzu ko da yaushe yana hanyar gidan yayarsa saboda ya ga Fatima, kuma in dai ya je kafin ya tafi sai ta shigo. Tun ba ta masa magana har ya kasance ta dawo tana masa. A haka shaƙuwa ta fara shiga tsakaninsu, saboda idan ya je yakan ja ta da hira su daɗe suna yi. Lokacin komawarsa Kano ya yi, ya zo gidan yayarsa saboda ya yi sallama da ita. Aka je gidan su Fatima aka kira masa ita. Bayan ta zo ta gaisa da Aisha, bayan sun gaisa sai Aisha ta fita daga ɗakin ta bar Fatima da Fahad suna gaisawa. Ya ce Fatima, ta ɗago ta kalle shi, ya ce gobe insha Allah zan tafi. Sai ta yi shiru ta sunkuyar da kanta. Ya ce Fatima, ta ce na'am. Ya ce zan tafi. Kawai ya ga idonta ya ciko da ƙwalla. Ya ce haba Fatima, menene abin kuka? Ta ce ba kai ba ne ba. Ya ce to me ya faru? Ta ce za ka tafi ka bar ni. Sai ya yi murmushi ya dawo kusa da ita ya ce ki yi haƙuri, ba zan daɗe ba. Ta ce a'a, ni dai na san za ka daɗe. Ya ce ba ki yarda da ni ba kenan? Ta yi shiru. Ya ci gaba da rarrashin ta har ta haƙura ta yi shiru. Bayan ya tabbatar ya lallaɓa ta ya ce ki tafi gida, ni ma yanzu zan koma saboda shirye-shiryen da nake ban ƙarasa ba. Ta ce Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya. Sai ta tashi ta fita daga ɗakin ta wuce gida. Bayan sati 2 da tafiyar Fahad, Fatima ta shiga damuwa. Daga baya kuma sai ta manta da damuwar, tun da dama yarinya ce ba sanin soyayya ta yi ba, sai dai shaƙuwar da suka yi. Shi kuwa Fahad gaba ɗaya ya rasa sukuninsa, sai tunanin Fatima yake, ya rasa menene yake masa daɗi. Tun yana daurewa har ya kasa, ya ce shi fa gida zai dawo. Uncle ɗinsa ya ce yaushe har ka dawo da zaka ce zaka tafi? Nan dai uncle ɗin ya hana shi dawowa kwata-kwata, ya ce sai ya kwana 2 tukunna. Fahad kawai dauriya yake yi, amma ba shi da sukuni, gaba ɗaya walwalarsa ta ɓace. Ana haka har ya yi wata 3, lokacin ya ce yana son ya je ya ga iyayensa. Uncle ya ce to shi kenan, ba matsala, amma kar ka daɗe. Suka yi sallama akan gobe zai tafi. Bayan Fahad ya dawo, burinsa kawai ya ga Fatima, amma saukar yamma yayi, dole ya bari sai gobe. Washe gari kuwa tun azahar ya je gidan yayarsa. Ai kuwa yana zuwa ya ga Fatima tana wasa da yara. Yana ganin ta ya sauke wata ajiyar zuciya yana faɗin alhamdulillah. Fatima tana ganin sa ta rugo wajen ta ce la kai ne? Ya yi murmushi ya ce eh, ni ne. Ta ce yaushe ka dawo? Ya ce jiya na dawo. Sai ya ga ta turo baki ta ce kuma tun jiya shine ka ƙi nema na? Sai ya kama kunnensa ya ce a gafarce ni, saukar yamma na yi. Hakan da ya yi sai ya bata dariya, ya ga kawai ta fara dariya, shi kuma ya tsaya yana kallon ta. Yayarsa ta yi gyaran murya ta ce lalle Fahad ka yi zurfi, ka fi minti 30 da zuwa gidan nan amma babu wanda kake kallo sai Fatima. Kawai ya yi dariya ya ce a gafarce ni, amma ko minti 10 ban yi ba. Sai ta yi dariya ta ce sannu da zuwa. Ya ce fatan na same ku lafiya. Ta ce lafiya alhamdulillah, ya aiki? Ya ce alhamdulillah. Ya ce masha Allah. Bayan ya zauna ya bata tsarabar ta da ta yaranta, ya ba wa Fatima ita ma. Fatima saboda yarinta yana bata tsabar zumuɗi.
Yana bata tsarabar ta. Tsabar zumuɗi kawai ta ruga gida ta je tana nuna musu tana dariya. Babanta ya ce, "To menene haɗin Fatima da Fahad zai kawo mata tsaraba?" Mamanta ta ce, "Ai ka san Fatima 'yar ɗakin ta ce, kuma yayar Fahad ce, maybe su ya kawo wa shine ya haɗa da Fatima." Duk da haka ya nuna bai gamsu ba, ya ce, "Fatima yarinya ce, ba na son duk wani abu da zai haɗa Fatima."